Ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan ka yi wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau, ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince. Shi yasa muka zo.
To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'ya'yan zamani?
Malam, da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son na yi.
To yarinya, ana son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko dai kawai a wajen kawai ɗauke wa daɗi kika ɗauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki?
Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci.
Saboda tallan kika fi iyawa, shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika ɗora shi akan abokina. Shi hana ki karatun?
Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba ƙaramin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa?
Alhaji, duk kai ka jawo wa kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka, ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi, ka je kai ta auren yayin talakawa.
Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dage kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Ya yarinya, ya sunan ki?
Sunana Fadila ta.
A cikin suratul Nisa'i aya ta 23 Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa.
Dakata malam. Ni fa babu wata aya da zaka kawo min wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yiwu ba.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce, Annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza? Maguzanci muke yi? Ke wace irin yarinya ce?
Ke Fadila, kar in sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri. Ci gaba da bayaninka.
To Fadila, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo na wajibci da nassin Alƙur'ani. Ubangiji ya yi hukunci a cikin Alƙur'ani inda yake cewa hudumat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshen ayar inda Allah yake cewa wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da kika sani Allah Ubangiji ya haramta masa da yau ya sake auren mahaifiyarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yar ƙanwarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri yar babansa ko yar babansa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƙanwar babansa ko kuma ƙanwar babarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri uwar matarsa da yake aure. Ubangiji ya haramta masa ya auri matar da ta shayar da shi. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce suka sha nono ɗaya shi da ita. Ko babu dangin iya babu na babu, babu aure a tsakaninsu. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce ya auro ta ta taho da ya ta zo da shi cikin gidansa, agolanta kenan, haramun ne ya aure ta. Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne. Shi ne abin da kike ƙoƙarin ki zartan mana da shi a cikin wannan addini namu mai tsarki, sai ka ce addinin maguzanci.
Shi abin da
Haka ne, gaskiya ne malam. To amma ai ka san ilimi shi kogi ne, kuma ilimi faɗi yake da shi. To kai malam, ai ka dai ɗan ƙara bincikawa ka gani malam.
To shikenan. Malama Fadila, babu yadda za a yi mijin yarki ya aure ki ya haɗa ku a gida ɗaya lokaci ɗaya. Sai dai in kin ga ya aure ki, sai dai idan sakin ta yi, to sai ya aure ki a madadinta, ko kuma in ta mutu sai ya aure ki a madadinta. Amma babu yadda za a yi haɗa ki da ke da ita a gida ɗaya lokaci ɗaya na aurenku. Wannan Allah ya hana, haramun ne. Fadila, wannan abin da kike shirin yi, inda kamar a ce manzon Allah zai yi shi, to shi kaɗai ne ya cancanta Ubangiji ya halatta masa yi shi a cikin irin hususiya da Allah yake yi wa annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya keɓance shi yayi aure babu sadaki, ya keɓance shi yayi aure babu waliyi. A cikin irin keɓance-keɓance da Allah ya wa manzon Allah, inda zai masa, to da ya masa wannan. Saboda haka shi da kansa bai haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya ba, kuma ya hana haɗa. Saboda karamci da rahamtawa irin tasa, baiwa ce ma Sayyidina Ali je iso ya zama bayi ne ya da ƙanwa, ya wara su ise da ɗaya, ya bar ɗaya a wajensa, ya ce a'a, ka je ka dawo da ɗayar ka ba su kuɗin su ta dawo hannunka. Ya da ƙanwa, amma in ka yadda ka taɓa ɗaya a zuwan koyan garka ce, to ɗaya kar ka yadda ka taɓa ta, ta haramta a gare ka saboda ƴar uwarta ce. To bauta ma kenan, to ballantana aure.
Allahu akbar. To wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. Wallahi sai na aure shi. A yau idan na mutu sanadiyar soyayyan bawan Allah nan, wallahi hakkina ya rataya a kanka. Saboda me zaka faɗa haka? Saboda ni ba ƴarka bace. Ai inda ƴarka ce akwai ayar da zaka ɗauko ka lankwasa shi, ka ce halattacciyan aure ne tsakanin da shi, to wallahi ba zai yiwu ba. Ka wani kafa ubun rawani sai ka ce kujera.
Ke Fadila, baki da hankali ne? Malam ne yake faɗa haka dan ya faɗa miki gaskiya?
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe.
Fadila!
Tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Allah ya gafarta malam. Don Allah, don annabi kai haƙuri. Wallahi wannan yarinya ba ta da hankali.
Alhaji Hamza, ko kaɗan wallahi ban ji haushi ba. Domin ita irin tarbiyya take.
Alhamdulillah.
Kuma kowane tsuntsu da mun Hausa suke cewa kukan gidansu. Shi yasa wannan bata dame ni ba.
Eh, tabbas malam ta taɓa faɗa min lokacin da ta ce ta fara sona. Bayan wata rana yayata ta yi tafiya.
In kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗijan. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida.
Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya, kuma ina da kuɗi. Ka san mata irin waɗannan abubuwan suna burge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaiɗani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin ku ba? Idan kai wani abu bai darsa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu. Dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo. Saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi.
Malam, me mafita?
Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta aura. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta baki ɗaya, ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna. Don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata. Ubangiji Allah ya kyauta.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame min
Ai in gaya miki da kin je ko sai abin ya burge ki. Kasan fa ga baki ɗaya abin sha'awa ne. Ga kaya a garin da sauƙi ba irin mu nan ba fa. Kai, wani shagon fa ya kai nan anguwan. Ya kai nan anguwan sai idonki ya gaji da kallon kaya kin rasa wanne zaki zaɓa.
To anti, amma dai ai mu ma za ki tafi da mu wani lokaci ko?
A'a, me kaya ya kai ku in business in kasuwanci yayi kasuwanci dai kawai sai mu dinga tafiya tare.
To anti, in ya ce ba za ki je ba, ba mu za ki aika ba?
A'a, saboda me? Sai dai idan kasuwanci ya ci gaba dai sai mun tattara ku ga baki ɗaya mu tafi.
Wallahi anti, tun da kika sa kafanki kika bar gidan nan, ga Fadila nan ba ta da wani aiki sai kunci, sai tunani, sai kuka, mun rasa me yake damunta. Mun ajiye ta a nan mun yi ta tambayanta.
Faɗa? Har yanzu wai tana faɗa da mijina ita? Har yanzu Fadila faɗa take da mijina?
To mu dai bata gaya mana ko akan me kullum ta dinga faɗa.
A'a, akan raini ne mana, raini da rashin kunya, ai ba abin da tafi iyawa kamar raini da rashin kunya. Har yanzu Fadila kina raina mijina kenan? Kin ci gaba da raina shi bai isa ba kenan ko? To wallahi ba zan jure ba, ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba, na gwammaci ki tattara kayan ki koma gida, ki je can gaban su mama ki zauna, ni na rayu da mijina ba na so.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.
La ila.
Ni na ɗauko ta da hannuna,
Kai.